To, ina son jama'a su yi tunani, wanda ake zargi da shi ke wannan a hukumar shi ake wannan sata, gwamnan Central Bank, shi ne President Muhammadu Buhari ya yarda da shi. Shi ne kawai yake zagaya ba ya je ya mashi magana, ko President bai ma je ya gaya ma ministan kuɗi ba. Zagayawa ya je ya samu President Muhammadu Buhari kan wannan canjin kuɗi, ta ce bai sani ba. Sannan President Muhammadu Buhari ya fito ya mara mashi baya, ya ce ni na bashi izini, kuma kada ji tsoro, ya je ya ci gaba. Amma ga Muhammadu Gudaji Kazaure honorable ya ce ga sata, ga ɓannan da ake taya a wannan wurin. So President Muhammadu Buhari bai jin mutane da suke son su taimaka ma ƙasar
nan. Ba ka yaba masa ba cewa shi ya kafa wancan kwamiti?
Wani kwamiti?
Shi kwamitin Gudaji Kazaure. Kuma duk da cewa baya goyon, yana goyon bayan shi Emefiele, amma kuma kwamiti ya gano Emefiele ya yi laifi, kuma har an ji ma ita hukumar tsaro ta DSS tana ta ƙoƙarin neman sa domin ta kama shi. Kaga ai sai a ce ya yunkura, yayi wani ƙoƙari.
Ba wani yunkuri. Me yasa suka hana Honorable Gudaji Kazaure ya je ya koma wurin President Muhammadu Buhari ya gaya mashi? An yi blocking din shi ai. President Muhammadu Buhari da kanshi ya ce Gudaji Kazaure in yana son ya gani a bashi wuri ya gani, sun ki. Sannan Garba Shehu ya fito. Garba Shehu shine mai magana da yawun shugaban ƙasa, shine ya sauri ya zabura ya fito da farko ya ƙaryata Gudaji Kazaure tun da farko. Me haɗa Garba Shehu da wannan? Duka ɓoye-ɓoye suke. Kamar yadda Garba Shehu ya fito ya yi zabura, ya yi sauri, ya yi wa magana lokacin sadda NSA ya fito ya yi fira da BBC, ya ce kuɗin da aka ba da na makamai shi bai gansu ba, da aka ba su General Buratai bai gansu ba, billions. Wannan a BBC ya yi. Garba Shehu ne sauri wuf ya ce a a a, me ruwan Garba Shehu? Ai wannan ba magana shi bace. Sannan kuma wannan A ai fada shugaban ƙasa ai a gaya mana inda aka yi ɓannan, su ya kamata su yi magana.
babu shugaban ƙasa ke magana ai.
Saboda haka babu yadda za a yi a ɗaure ma ƙarya gindi, kuma abin da suke yi kenan. Kuma cikin wata 3 ana ɓamɓaro duk wa'annan abubuwa, wallahi kuma kaɗan kenan. Wato mutanen da President Muhammadu Buhari ya sa su kare mashi, su yi mashi aiki, su kare mashi mutunci, su kare ma ƙasar nan mutunci, su kare ma al'umma mutunci, su za su tozarta President Muhammadu Buhari. In ya gama zai ga ɓannan da suka yi.